Wanda ya daidai ga 27 ga watan Fabrairu miladiya 2025, za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda Saidi Abul Abbas Saidi Bashir zai ja baki, Saidi Dr. Bashir Shakda Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu zai mana fassara. Za a tashi a cikin suratu Ibrahim sura a aya ta 10. Akan kumullah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت لهم رسلهم إنا إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. قالت لهم رسلهم manzannin na dukkan al'ummatan da Allah ya turo wa manzanni tun zamanin annabi Nuhu da ba ce alam yati naba'ul ladzina min qablihim qaum nuh wa 'ad wa samud wal ladzina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah. To tun daga annabi Nuhu nan har ya zo shugaban halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aka dunkule manzannin wuri guda, aka dunkule al'ummomin su ma wuri guda. Tun daga bakar har nasi babu inda Allah ya taɓa haɗe manzanni wuri guda ya haɗe labarunsu kamar a zamani ɗaya suka rayu, kamar kuma suna adiresin mutanensu a waje guda. Babu sai suratu Ibrahim, sai a daidai wannan ayoyi. Manzanninsu da suka kalubalanci manzannin cewa in antum illa basharun misluna turiduna an tasudduna amma kana yabudu abwana fatina sai suka ce qala inna bi ma'ana ma nahnu illa basharun mislukum. Qalat, abin da yasa wannan taɗin ta'ul jama'a ake ce mata ba ta ta mata ba na qalat in qalat Aishatu ko qalat Fatimatu ba, a'a qalat jama'atur rusul, qalat jama'atur rusul, qalat lahum rusuluhum, manzanninsu wato sai suka ce musu gaske haka ne, mu ba wani abu ba ne illa bashar mislukum, face mutane kaman amma da bambanci. Walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadi. Allah yakan zaɓi a mutanen wanda ya ga dama ya masa baiwa ya naɗa shi annabta. Allah yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yakan zaɓi manzanni a cikin mala'iku kamar yadda yake zaɓa cikin mutane. To mu muna cikin wanda ya zaɓan ne ya naɗo mu annabawa, shi yasa Babu inda mutanen wani annabi da suka yi imani da shi suka kira shi mutum kamar mu, babu. Duk inda kaji an cewa annabi ma anta illa basharun misluna, ko in antum ko ma antum illa basharun misluna turiduna an tasudduna, irin wannan, to za ka samu kafiransu ne ke gaya musu, ba mu'minan ba. Mumini bai iya kallon annabin sai ce mutum kamar kowa, bai iya. A ƙa'ida in ka ji wannan kalma Alƙur'ani, waɗanda ba su yarda da annabin ba ne ke ƙalubalantarsa, shi mutum ne kamar su. Sahabbai ba wanda zai iya dubi annabi Muhammad ya ce annabi mutum ne kamar kowa, wane shi? Ya san ya faɗi maganar nan ba ridda ba, in akwai gaba da wannan ma hukuncin za a yi. Ba a faɗi, amma shi annabin yana iya cewa inna ma ana basharun mislukum. Amma in su suka gaya masa suka ce ma anta illa basharun misluna, to da ma san kafin suka ji ce fa kazzabu fa alaknahum ko fa akadahum al'azab. Inna illa basharun mislukum, amma walakin la yamunnu ala man yasha min ibadihi wa ma kana lana an na'tiyakum bi sultanin illa bi idhnillah. Da man kalubalen biyu, ko mutane ne kamar mu, kai na ku zama manzanni. Challenge na biyu kuma fatuna bi sultanin mubin, ku zo mana da hujja bayyananniya na mu'jiza ku annabawan. To sun amsa na farko, mun yadda mu mutane ne kamar ku, amma walakin Allah ya munnu ala man yasha min ibadihi, mutuntakan bai hana Allah ya zaɓe mu mai da mu annabawa. Annabi ne shi aka fara biya wannan magana, ma haza illa basharun mislukum yuridu an yatafaddala alaykum walau sha'a Allahu la anzala mala'ikatan ma sami'na biha fi aba'ina al-awwalin. Wannan mutum ne kawai kamar ku yake so ya samu ɗaukaka, ya claim superiority a kan ku. Da Allah ya ga dama da mala'iku zai turo. Kafiran annabi Hudu, Adawa kenan, su they were more eloquent, sun fi mana annabi Nuhu fasaha, dan har sun suka irga characteristics na mutum din. Ma haza illa basharun mislukum ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabuna wa la in ata'tum basharan mislakum innakum idhan lakhasirun. Cewa wannan mutum ne kaman ku, yana ci yadda kuke ci, yana sha da kuka, in dai kuka bi mutum kaman ku da suna annabi, lalle kun yi asara. Yanzu ne annabi suka ce musu haka ne, amma muna annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam duk Qur'ani ba inda aka rawaito sun dube shi gaba da gaba suka ce ma anta illa basharun mislu. A'a, ba sa son sa, sun yi imani da shi, amma sun san sun yi wa kansu ƙarya. Su dubi shugaban halitta ido da ido su ce mutum ne kamar mu, ba su taɓa faɗa ba. A'a, sun faɗa a ɓoye. Suratul Anbiya ta ce wa asarru najwa allazina zalamu hal hadha illa basharun mislukum afatatuna sirra wa antum tubsirun. Wa asarru israr kuma najwa, najwa ko ba israr ai ganawa, israr ko ba najwa ai israr ne ko ga israr ga najwa, sun ɓoye kuma a lokaci guda kuma cikin ganawa suka ce wannan ba mutum ne kaman ku ba, yanzu kwa za ku bi bokanci a fili kuna dai ba sa iya ɗaga murya, suna ganin abin da ya ba su ma domin su sallallahu alaihi wasallam. To shi annabi yana cewa qul inna ma ana basharun mislukum, ka ga wa duk eh ni mutum ne kaman ku, amma yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. To a nan wurin Imam Bukhari ya rawaito mana hadisi a kitabu sawm, babu sawmil Wisal. Kitabu sawm, babin da ke magana kan azumin da ba shi buɗe baki ba shi ruwa. Wani irin nan azumi ne bai da buɗe baki bai da shan ruwa, tazarci yake samun Wisal. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ɗauki azumin nan yayi, sahabbai saboda son alkhairi su ma sai su yi. Annabi ya kira su ya ce a'a, lastu ka hay'atikum innama abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini. Ni ba irin ku ba ne. To kan kaga dole su ji baro, ni ba irin ku nake ba.
Ku a gidajen iyalan kuke kwana, ni wajen Ubangiji na nake kwana. Ku gidajen kuke zuwa ku kwana, ni kuma wajen Ubangiji na nake kwana, yakan bani abinci ya bani abin sha daga wurinsa na madadi. To kaga akwai bambanci kenan. Malakin Allah mun ala mashan ibadi, Allah na kyauta ma wanda ya ga dama a bayan sa ya bashi manzanci. Wa ma ka to kaga sun ansa bashariya kan bashariya ko ma antum illa basharun. Saura sultan fatina bi sultan wa ma kana lana an na'tiyakum bi sultanin illa bi idnillah. Maganan mu kawo muku mu'jiza kuma ai ba mu da wannan ƙarfi, sai Allah ne ke kawowa. In ya ga dama ya kawo sai ku gani. Mu ba mu da iko kan komai, ba mu da ƙarfin da za mu iya kawo muku, Allah ne zai kawo. In ma za mu kawo muku, to za mu kawo muku ne da izinin Allah. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Da haka ga Allah ne ya kamata mu'minai su dogara. Wa ma lana.
وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
Wa ma lana alla natawakkal ala Allah wa qad hadana subulana wa lanasbiranna ala ma azaytumuna wa ala Allah falyatawakkalul mu'min mutawakkilun. Wannan aya duk wanda wato ya samu kansa a yanayin da yake cutuwa, musamman a ce akan addini ake cutansa, to bai da ayar da za ta rarrashe shi irin wannan. Manzannin kamar a ce an haɗa su manzannin kamar a ce an haɗa su, manzannin kamar a ce an haɗa su a zamanin yau. Ma lana Allah na tawakkal ala Allah, don menene mu ko ba za mu dogara da Allah ba? Wa qad hadana subulana, wa qad hadana subulana, bayan ya shiryar da mu zuwa ga hanyoyi shiryayyu, hanyoyi madaidaita. Wala nasbiranna ala ma azaitumuna, mun yi muku alƙawari za ku sami masu haƙuri akan wato wala nasbiranna ala ma azaitumuna, mun yi muku alƙawari za ku same mu masu haƙuri akan cutar wanda za ku yi mana. Wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkiluna, kuma dama a ga Allah ne ya kamata duk masu dogaro da Allah su dogara ba da waninsa ba.
وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين.
Wa balana wa qala allazina kafaru lanukhrijannakum min ardina aw la ta'ud, wa qala allazina kafaru lil muslimin lanukhrijannakum min ardina aw la ta'udunna fi millatina fa awha ilayhim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin. Kafirai, waɗannan kafirai sai suka gaya manzannin su, ma'ana waɗancan kafirai tun na wancan lokaci na zamanin su daban-daban, haka suka gaya manzannin su lanukhrijannakum min ardina, za mu fitar ku daga garuruwan aw la ta'udunna fi millatina. Babu annabin da al'ummarsa bata masa wannan barazana ba. Waɗansu Qur'ani ya kawo a jumlace, waɗansu ya kawo ɗaiɗaiku. Yana cikin na jumlar na cikin suratul Ghafir yana ce wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liyaqudu wa jadalu bil batili liyudhidu bil haqqi faqastuhum Kaifa kana iqab. A kowace al'umma, wato babu al'ummar da bata himmatu ta kama annabin, wato ta kama annabin zamaninta. Kafiran al'umma ba su himmatu su kama annabin zamanin su kore shi ba. Annabi Shu'aibu alaihi salam a suratul Arafi, Allah yana ba mu labarin kafiransa, qala al-malau allazina istakbaru lan nukhrijannaka ya Shu'aibu. Kaga cewa la nukhrijannaka min ardina, la nukhrijannaka ya Shu'aibu wal ladina amanu ma'aka min qaryatina aw la ta'udunna fi millatina. Qala a awalau kunna karihin. Ya Shu'aibu, in baka dawo addinin mu na tsafi ba, da kai da danginka ba, da kai da mutanenka ba, to wallahi za mu kore ku a garin nan. Kuna da zaɓi biyu, ko mu kore ku ko ku dawo addinin tsafi. To kafiran Makka sun ga shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa in ka alqalata wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi li yukhrijuka minha wa idhan la yalbasuna khilafaka illa qalila. Ya Rasulullah, sun yi iya ƙoƙari saura kiris wato su tabbatar sun fidda kai, sun kawo da da za su fidda kai daga garin Makka don ka bar garin. To da in ka bar garin kuma to su ma ba su zauna bayan ka tafi ba, sai dai ɗan lokaci kaɗan. Da haka wannan shi ne Allah ke ba annabawan haƙuri, fa awha ilayhim rabbuhum lanulikanna adh-dhalimin, cewa wato Allah musu wayi cewa za mu halakar da azzalumai kafirai, ku yi haƙuri da wallahi nulikanna, nuna tawkid al-mushaddada, wallahi za mu halakar da azzalumai wannan kafir. Wal kafiruna hum zalimun, in da nukan zalimin bi ma'ana kafirun.
ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد.
ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. ولنسكننكم الأرض من بعدهم، كما زامو in mun halakar da su din, za mu gadar da ku garin da suka ce za su kore ku din. Ba sun ce da muku gana kashi ai wani na ku min ƙarfina ba, da muku gana ku min ardina ba, to za mu gadar muku da garuruwan nasu, garuruwan zamana ku. Wa nuskannakum al-arda min ba'dihim, ya faɗa kan bani Isra'ila, wa nuridu an namunna 'ala alladhina yasuddu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum warithin wa nuskan wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana wa junuda minhum ma kanu yahzarun. Allah ya ce abin da nake nufi shine muna so mu baima wa ma waɗanda aka kora, aka hana su zaman, wato suka hana su zaman Makka, a cewa wato har yanzu bani Isra'ila, Allah ya ce abin da yake nufi zan musu baiwa wani kalam ayyummatan, in mai su shugabanni bayan da suna leburori suna bayi, wani kalamin warisi na mai su za su gaji masarautar Fir'auna da ƙasar duka. Da Allah ya tabbatar a suratul Araf zai ce wa awrasna alqawma allazina kanu yusqafuna, kana ayan allazina yusqafu fil ardi kenan, mashaariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbika al-husna ala bani isra'ila bima sabaru wa dammarna ma kana sar fir'auna wa qawmuhu ma kanu yarishun. Cewa mun gadar wa bani Isra'ila gabashin ƙasa da yammacinta ba mu halaka maƙinsu Fir'auna. Kaga Allah wa lam yusrifu al-ardi min ba'di zalika liman khafa maqami wa khafa wa'idi. Wannan alƙawari ne in ji Allah zan yi wa duk wanda ya ji tsoron zai tsaya a gabana a alƙiyama in masa tambayoyi ya amsa, To na masa alƙawari, duk wanda suka ji tsoron Allah, suka ji tsoron za su tsaya a gaban Allah, Allah musu hisabi, to Allah zai halaka maƙiyansu, zai ƙwace garuruwan a hannun maƙiyan ya gadar musu. Wa da Allah da zai amara muku wa misal da nasakhlifannahum fil ardi kama stakhlafa alladhina min qablihim wa numakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa nubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Laysa min laysa min qablihim wa numakkin lahum dinahum alladhi irtada lahum wa nubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Sahabbai ma haka aka musu, suna tsoro a Makka. Wasu kuma kuntum qalilun musrafuna fil ardi takafuna an yatakaffafakum an-nas. Daga baya Allah halaka maƙiyansu, ya ba su garin Makka, suka gaje ƙasashen masarautar Rome da masarautar Paris, wato Persian Empire, aka gado musu da wannan masarautu kamar yadda Allah ya yi alƙawari. Zalika liman khafa maqami wa khafa wa'idi, ya ji tsoron jan kunne na narkona, ya ji tsoron hisabi, kafa maqami tsayuwar hisabi, wa khafa wa'idi tsoron azaban wato narko na jan kunne na azabar da za a yi bayan hisabi.
واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد.
Wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Wastaftahu ay ma'ana wastansaru, sun nemi taimakon Allah. Wato kafirai sukan yi addu'a suna kafiran mu in ta karkare tsakaninsu da annaba sun ƙi karɓa. Kafiran Makka sun tsaya a Ka'aba sun ce Allahumma in kana haza huwa al-haqq min indika, Allah in dai saƙon da Muhammadu zai da shi da gaske ne kai ka aiko shi, Allah ne kamata su roƙa fadina, Allah ka shirya da mu ko inda gaske ne aka gani shirya da mu. Amma sun suka ce fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim, kamar da ruwan duwatsu na azaba, duwatsu ko kuma wata azaba mai tsanani. Allah ce ai sai ku yi ta addu'a har muryan ku ya dashe. Wa ma kana Allahu yu'adhibuhum wa anta fihim, sallallahu alaihi wa sallam. Ka taba ganin annabin da in kana gari ɗaya da shi duk makiyan ka Allah ya ba azaba, Allah ba zai ka duba yan karɓa addu'a irin Allah ba, amma ba zai karɓi wannan addu'a ba saboda annabi Muhammadu ne. A ƙofar Kaaba ka gani an yi addu'a Kaaba Allah bai karɓa ba. To ga wasu suna da ƙofar azaba saboda a gaban annabi na gari Allah ce wa ma kana Allah yu'adhibuhum wa anta fihim, ko sun roƙa ba zai yi ba. Wa ma kana Allah mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun. Sannan istiftahi har yanzu yana nufin wastaftahu bi ma'ana wastahkamu, sun nemi Allah ya musu shari'a. In tastaftuhu faqad ja'akum al-fath wa in tantahu fa huwa khairun lakum. Kafiran Makka za su yaƙin Badar sun ce Allah ka mana shari'a da Muhammadu, za mu je in da mu da shi duk wanda ya yanka zumunta Allah ka nuna a fili a yaƙin nan. Sai suka kare a yaƙin, ba su yi nasara ba. To kaga ya nuna su ne ba daidai ba, su suka yanke zumunta kenan. Wanda da huwa khairun lakum. To wannan sai ya zama wato ya isa ya ba da hujja cewa a sun roƙi kamar Allah ya musu shari'a ne. Rabbana fta bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Ay bi ma'ana rabbana hukum bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul hakimin. Nan neman fatahi yana nufin Allah ka mana hukunci. Qul yajma'u bainana rabbuna summa yaftahu, ay summa yahkum, summa yaftahu bainana bi ma'ana summa yahkum bainana bil haqq wa huwa al-fattahu al-alim. Allah shi fi kowa, Allah zai tara mu alƙiyama ya mana shari'a, shi ya fi kowa iya shari'a. To wannan kenan. A wato idan shari'a ne a wa kaba kullu jabbarin ani, wannan aya na wastaftar wa kaba kullu jabbarin ani, akwai sarkin Umayyawa, sarkin su na 11, ana ce masa Walidu ɗan Yazidu ɗan Abdulmaliki Dan Marwana ɗan Hakam ɗan As ɗan Umayyah ɗan Abdu Shams ɗan Abdu Manaf. In kai tun daga Muawiya ibn Abi Sufyana, sarkin Banu Umayyah na farko, sai Yazid ɗan Muawiya, sai Muawiya na biyu, sai Marwan ibn Hakam, sai Abdul Malik ɗan Marwana, sai Walid ɗan Abdul Malik, sai Sulaiman ɗan Abdul Malik, sai Umar ɗan Abdul Aziz, sai Yazid ɗan Abdul Malik, sai Hisham ɗan Abdul Malik, sai Walid ɗan Yazid ɗan Abdul Malik. To wannan sarki na 11 na Banu Umayyata, sarki, wai jama'a ka duba dan ƙasar musulunci ba zai ƙara fuskantar wani masifan da bai gani ba. Jama'a da riƙe da ofishin manzon Allah ne, ofishin khalifanci na musulunci ba, amma tantirin mashayin giya a buge ke koyaushe yana cikin mai. Kuma duk wani saƙon Allah ba wanda ya ɗaga wa ƙafa, ba wani saƙo a duniya da baya yi. Wajen administration yana kyautatawa matuƙa, albashin kowa na ishe shi a wadace, duk wani makaho ya nema masa ɗan jagora, duk wani gurgu ya nema mar haji, kowa ya ci ya ƙoshi, amma shi a bar shi sai kansa. Da suka faɗa masa ranka ne da mun kafa da saƙon kai, dan Allah ku dakata, akwai wanda albashinsa bai iso ba ne? Suka ce ranka ne da ko ba wanda albashinsa bai iso ba, ta albashi muke. Akwai wanda aka tauye wa haƙƙi? Suka ce babu. Shi ne farkon da ya sa aka yi kwalta, aka yi hanya tun daga Sham har Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har Makka. Abinda da turanci ake kira road assurance sign, wanda da Hausa muke cewa kilomita kilomita na hanyar nan, ai an san ginin kilomita ko? Ana ce masa road assurance sign, wato standard yadda ya kamata a kira shi, alama hanya da zai ga sauran kilomita kaza ka isa. To Walidu shi ya fara yin wannan road assurance sign tsakanin Sham da Makka da Madina, saboda alhaji zai san sauran kilomita nawa ya isa, sauran mil nawa ya isa. Ba abin da bai ba, amma tantirin mashayi ne, ba yi da mutunci wajen saƙo, ba saƙon da bai yi. In sun matsa ce wai dan Allah akwai wanda abinci ya tsada? Suka ce wallahi babu. Da yadda yake jina cikin ku bar ni mana, ni ban dame ko dan ba ku dame. Da suka matsa masa sai ce kai, na ga tunda kun matsa min bana, bari. Da aka matsa masa ma ce kai, bana kan ma zai bari sai ana aikin haji, alhazai sun cika suna ɗawafi, za a kafa masa teburinsa na giya a kan Kaba. Alhazai suna nasu ɗawafin, shi yana nasu a kan Kaba, da kwalaben giyansa a kan Kaba, da teburinsa yana sha. Alhazai kowa ya yi abin da ya kawo shi. Bai kamata kowa shiga aikin kowa ba, shi ɗawafinsu bai zai hana ba, shi ma su bari a kan Kaba ya yi shi. Aka ce ba ka jin tsoro? Ke kai, tunda na ga matsawan naku yayi yawa, sai dai kai Qur'ani. Wai bari ya laluba ya ga me matsayin sa wurin Allah. Zai rufe ido ya buɗe Qur'ani, ya buɗe buɗe, in ya canka, duk inda ya canka to nan da matsayinsa. Sai ya buɗe Qur'ani yana laluba ido a rufe, sai ya zo surat Ibrahim, ya zo wannan aya da muka karanta, wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Kun san yayi da ya buɗe ido ya ga ayar ne, sai ya daga Qur'ani ya kalle shi ce tuhaddiduni bi jabbarin anidin, fa ha ana zal jabbaru anid, idza ji'ta rabbaka yawma hashrin faqul ya rabbi mazzaqani alwalid. Ya daga Qur'ani ya ce wai ni kake firgitarwa da jabberi anidi? To aje in ji shi jabberi anidi. Ma'anan jabberi mai girman kai, anidi mai taurin kai. Sai ya daga Qur'ani ya ce in ka je lahira wajen Ubangiji ka ce ya rabbi, wani ya kekketa ni, sai ya sa ma shi ya soke Qur'ani. To da ya tashi a shekarar da zai je Makka din, wai zai hau a masa teburin giya a kan Ka'aba. Da Allah yau akwai tantiri a duniya duk yadda ya gawurta tantiranci.
Ya kama hanyar Makka daga kowace ƙasa ma a duniya ko ba ya san ya ce a Makka ne akan kama zai shiga akwai shi. To an taɓa yi a baya. Kai ka san kuwa dole kai kashe kiyan ba su kuɗi na yanzu ba su wasa ne. Da ya kama hanya ta da gaske ke ɗan baffansa Yazidu ɗan Walidu ɗan Abdulmalik, shi kuma fasikin sunansa Walidu ɗan Yazidu ɗan Abdulmalik. Wato da Yazidu ɗan Abdulmalik da Walidu ɗan Abdulmalik kowa sai sa sunan ɗan uwansa. Ana gane Yazidu ya ɗan sai sa sunan ɗan uwansa Walidu, bai gaji baban ba sai ya gaji Walidu. Don shi ma wancan Walidu ke babbansa. Shi kuma Walidu da ya fi sai ya sa sunan ɗan uwansa Yazidu, shi ma sai ɗan kwafe sunansa mutumin kirki Yazidu ɗan Abdulmalik. Sai kwa biyo suna. Shi kenan a hanya ana biya kuwa sai ɗan uwansa ya masa juyin mulki, ya kashe shi, ya ce wallahi ɗan baffa na ne, ɗan uwana ne, amma na ji tsoron in ban masa juyin mulki ba Allah zai mana ruwan duwatsu ya halaka ni. Wallahi saboda sakonsa da Allah ya wuce iya, kuma na san da gaske ke zai iya hawa kaba. To sai aka kashe shi, aka yaƙe shi, kuma da aka yaƙe shi kafin a kashe shi, wai an rufe shi a cikin gida ana ƙoƙarin shiga, wai sai ɗauko Qur'ani yana karanta, wai ka ga rana irin ta Usmanu, wai aka kira sarkin musulmi Usmanu ba za a kashe shi, yana ta zakara, ni ma yau ga shi ta takara za a kashe ni. Ƙarshe dai haka aka juya shi. To shi wannan ayan ma'anar tawassabtahu sun nemi Allah ya musu hukunci, sun nemi nasara a wurin Allah, Allah ya ba su nasara. Da Allah ya kawo kuma sai ya zama kowane jabbari, duk wani mai girman kai, alidi mai taurin kai ya tozarta. Min wara'i jahannam.
من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد.
Min wara'ihi jahannam wa yusqa min ma'in sadid. Ba kawai jahannama ba, a ba kawai tozarta ba a duniya ba, ba halaka a duniya ba kawai, a'a, min wara'ihi jahannam, akwai jahannama a gaba nan, wato wara bi ma'anan amam, baya da nufin ana nufin gaba. Larabawa suna da wannan, ya faɗi irin wannan suratul Jasiyati min wara'ihim jahannam. Ana ganewa? A jahannama tana gabansa. Cikin malaman luga akwai masu cewa wara bi ma'ana mata wara anil uyun, abin da ya ɓuya daga idanu shine wara. Eh, an san cewa ba ido a ƙeya, in dai abu na baya ai ya ɓuya ko, to sai za wara ya zama baya. Amma wara it is wider concept, a ma'anarsa mafi faɗi yana nufin mata wara anil uyun, abin da ya ɓuya ga barin idanu, abin da ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsiku ala hunin am yadussu fi turab. Min wara'i jahannam wa yusqa, za a shayar da shi min ma'in sadidin, daga wani ruwa na sarkaniki na ciwo, wato jikin yan wuta in an babbaka an san cewa duk inda jiki ya sha wuta dole jini ya shiga da ɗiwa, to wannan za a tare. Idan ɗan wuta ya nemi abin sha wannan za a bashi. Alhafiz Abul Fida Ismail Ibn Kathir ya rasu ya ta shekara 772, ya rawaito hadisi ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana fassara wannan ayar, wajen fassara wannan ayar yana cewa yusqal kafiru wa yuqra, ya ce kafiri za a kawo masa abin sha a jahannama, a tilasta shi ya sha. Idan an kawo masa tafashashe, yake cewa shawa wajhahu, sai abin shan na tafashashen ruwan ɗiwon nan, ga ruwan jini daga ɗiwa gashi a tafashi ga da zafi, sai ya ƙona mar fuska. Yace hatta yasquta Farwatu ra'sihi, har sai naman kai shi ya faɗo saboda zafin abinci. Ba fa an tsoma kan abinci ba ne jama'a, ku duba, ba tsomawa aka yi haka kawai kallon ruwan sai naman kan ya faɗo. Jama'a, wallahi mu ji tsoron Allah. Sannan a masa dole ya sha. In ka ɗauko ayatul kafi, wa in yastaghithu yughasu bima'in kalmuhli yashwi al-wujuh bisa sharab wa sa'at murtafaqa. A tilasta shi ya sha, in ya sha yuqaddi'u am'ahu, sai ya kikketa mar uwar hanji hatta ya kuka min duburi, ya fita daga duburansa, uwar hanjin da kayan cikin ya narke fita. In ka ɗauko ayan suratul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa suqu ma'an hamiman faqatta am'ahu, za a sha da su tafashashen ruwa da zai kikketa musu uwar hanji. Allah ya kiyaye. Wa yusqa min ma'in sadid, a sha da shi ruwa in yana da abin sha, wa yasa su yugasu, in yana da bashi abin sha za a bashi, amma na wannan tafashashen ruwa. Na suratul Saffat ya taka zafi, yana cewa dan damu za a yi musu da bishiyar zaqqum. Inna ja'alna fitnatan lizalimin na ja'alna fi asbi qalwa, yana ta fa inna la'akina fa ma nabdu, sai inna lahum alaiha la shawban min hamim. Sun bayyana mazuwa gari in za su sha ma wata rana sai wuta ta don Allah a mata rahama su je daga waje su sha. Wai kan ita ma tana azabtuwa da abin. In sun gama za su adawa da su jahannam. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Wa yusqa min ma'in sadid yatajarrahu.
يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ.
Yatajarrahu wa la yakadu yusighu wa yati al-mautu min kulli makan wa ma huwa bimayyit wa min wara'ihi adhabun ghalid. Zai ƙoƙari ya kwankwaɗi wannan abin sha, zai ƙoƙari ya kwankwaɗi wannan abin sha, zai ƙoƙari ya kwankwaɗi wannan abin sha, zai ƙoƙari ya kwankwaɗi wannan abin sha. Yana ƙoƙarin sha bai iya haɗewa, wala yakadu yusigu, yana ƙoƙarin bai jin daɗin haɗiya. A ƙa'idan Ƙur'ani in la ta zo bayan ta sai ya kadu ya zo, ana ji ko walam ya kad ko la ya kadu, to abin ya faru. Da Allah ka dawo mamaki a ƙa'idar Larabci, in kada ta zo babu la, to abin bai faru ba. In la annafiya ta zo, to abin ya faru. Amma in ba la kuma, to bai faru ba. In ka ya ce wa in ka duna yaftununaka anil ladhi awhayna ilayka, to masu fitine shi ba. Saura kiris su fitine ka ya Rasulullah gabarin abin da muka maka wahayi, li taftari alaina ghayrahu wa idan lattakasuka. To ba su iya ba kenan. In ya ce laƙar kitta mazinsa kenan, kada ya kadu na abokin magana, laƙar kitta kamar mai magana ce laƙar kittu, kamar kuntu da kunta misali, laƙar kitta tarkan ilayhi shay'an qalilan. Wannan ya ta ga da annabi kira ni fiye da kowace mashiyar Allah fa Allah ta cewa wai walaula an tabbatnaka ya Rasulullahi, ba don mun tabbatar da kai kan gaskiya ba da sauran iris ka ɗan karkata ɗan kaɗan kaɗan ɗin ma ɗan kaɗan ɗan shay'an ɗin ma ƙalilan. Ai da ba da Allah tabbatar maka ma yadda zai faru ba, ko faru da faru, amma saboda Annabi Muhammadu wai ba dan Allah tabbatar da kai da sauran iris kaɗan, wato ko Allah bai tabbatar da ba, subhanallah, da ɗan kaɗan ne karkata, kuma ɗan kaɗan ɗin ma kuma na ma ba za ka karkata ba, kusan karkata ne, ba karkata mu kusan na ma ba karkata ba za a yi ba. Laƙar kitta ka kusata tarkan ka karkata, kamar dai da Turanci, na san ɗaliban Turanci za su fahimci wannan. In ka ce "He almost died last night", To he's still alive. Haka ne? He almost died this morning. So that means he's still alive. Saura kiris ya mutu yau da safe. Ya nuna mai kenan? Da ransa. To haka kabe ya kabe ki. In yake ya tajarra'uhu wa la yakadu yusibu, to sun sha tunda la ta zo. Kamar ba za su sha ba, ashe sun sha. Kamar ba za su sha ba, yana nuna ne sun sha. Saura kiris su sha, yana nuna ne ba su sha ba. Wala ya kadu yusibu, suna sha kamar ba zai wuce maƙogoronsu ba. Sa'igan lisharibi, kamar ba zai wuce ba. Wala ya kadu yusibu, kafiri na ƙoƙarin haɗewa, yana ƙoƙarin sha kamar ba zai sha ba, ya sha kenan. Tunda kama da wani bata wani, kamar bai sha ba da shi ya sha. Wa yatihi al-mautu min kulli makan, mutuwa ta zo masa ta kota ina, bi ma'ana asbabul maut. Ana mutuwa a jahannama ne? Ana mutuwa? To duk sharuɗan mutuwa sun cika wa kafiri a wuta, amma wa ma huwa bimayyit, ba zai mutu ba kuma. Duk dalilan da suke sa a mutu sun cika, mutuwa ne kawai ba zai mutu. Na zafi, na tafasa, na duk dalilan mutuwa sun cika, amma ba zai mutu. Kuma ba wai azaba bai ƙare ba, duk wannan ba azaba ba ne da saura. Jama'a, duk abin da muka lissafa, wa min wara'ihi azabun gari, akwai azaba mai kauri, tsanani yana nan kuma yana jira bayan wannan duk. Allah ya sauke.
مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الرياح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد.
Masalul ladzina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin shaddat bi riyahu fi yawmin 'asifin la yaqdiruna mimma kasabu ala shay zalika huwa ad-dalalul ba'id. Nan Alqur'ani ya ce babu misali ayyukan kafirai, sai amfani da balaga, siga na balaga na matuƙa. Masalul ladina kafaru bi rabbihim, misalin waɗannan kafirai da ubangijinsu, a amaluhum, bi ma'ana masalu a amalihim, ana ganewa misalin ayyukan ba su ba, kaman ka ce nafa'ani zaidun ilmuhu, zai yi amfani da iliminsa, iliminsa ne amfani ba shi ba, amma sai ka fara kiran sunansa. Bi ma'ana masalul a'malin kafirin aw masalu a'malin lazina kafaru bi rabbihim karamadi istadad riya, misalin ayyukan kafirai a wajen Ubangiji su, yadda kowa zai aiki ya je lada ya samu lada, yadda kasan tarin toka ne, a samu kuma ran da karama da ita da riya a samu guguwa mai ƙarfin gaske, rana mai guguwa. Kaga shi ma guguwan sai ya siffanta ranar da guguwa maimakon ya siffanta, wato ya siffanta ranar da ƙarfin kaɗawan guguwa maimakon ya siffanta guguwar da ƙarfin kaɗawa. Fi yawmin asifin, rana mai tsananin kaɗawan guguwa, kama ce yawmin baridin, yawmin harrin, rana mai sanyi, rana mai zafi. La yaqdiruna mimma kasabu ala shay'in, in guguwa ta ta kwashi toka kan mai toka zai ita wani abu ya hana? Ba zai iya ba. Haka kafiri ya kashe shekara 50, shekara 60 yana kafiri, 70 ya mutu ya je lahira. Haka zai je samu aikin kamar tarin toka, babu komai, kamar bai komai ba, ba lada ba la'ada, sai dai azaba. La yaqdiruna mimma kasabu ala shay, ba sa iya, ba su da iko kan duk wani abin da suka nema suka tara a duniya, in sun je lahira babu komai ya samu. Zalika huwa dalalu bai haƙiƙa mutum ya zo duniya ya yi rayuwar da ake yi a samu yardan Allah, a samu aljanna, shi kuma ya ƙare ya je bai samu komai ba, wannan shine ɓata ɓatan ma mai nisa.
ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشاء يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
Alam tara anna Allah khalaqa as-samawati wal arda bil haqq in yasha yuzhibkum wa yati bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allah bi aziz. Alam tara anna Allah, shin yalla baka gani ba ne, anna Allah, sami Allah, khalaqa as-samawati wal arda, ma'ana a baka ga tashi Allah shi ya halicci sammai da ƙasai ba ne? In ya sha yuzhibkum, in ya ga dama sai ya tafiyar da ku, ya kauda ku, wa yati bi khalqin jadid, ya zo da sababbin halittu wanda su masa biyayya. A ƙa'idan in ana ganewa, ana ce in ashara ta sharaɗi ne, in muta'allika bi maza? Bi mashi'atillah. In ya sha, in ya ga dama sai tafiyar da ku, amma a nan wurin ya ma ga daman, ba wai ya ma ga damar an wuce wurin. Kun san dalili? Kullum da safe sai ka lissafa yau Alhamis ko 28 ga watan Shaban ko 27 ga watan February 2025 ko 1446 ko, ka irga adadin wanda a yau a nan garin Kaduna aka kai makabarta. Ka bi unguwa-unguwa ka ɗauki statistics ka ajiye. Sai ka je asibitoci da healthcare centers da baki ɗaya na Kaduna da matani wurin karɓar haihuwa, ka ji jarirai nawa aka haifa a yau. Za ka gane wannan in ɗin in ya sha ya ma sha an wuce wuri. Saboda a kullum rana yuzhibkum, a kullum rana wanda suka je makabartar nan za su ba da space a kawo replacement ɗinsu jarirai daga ɗakunan asibiti. Haka ne? Kullum rana ana haka ko ba a yi? Da haka wannan mashi'a ta tabbata ne. Babu ran da bai kwashe mu ya tafi da mu, ba ran da bai kawo halƙin jadid. Ko akwai ran? Akwai? Da haka wannan ya ma tabbata an yi an gama. Kullum fasinjojin zuwa lahira, motar da take ɗibar mutane ta kai su makabarta da sunan gawo, wata mota kuma take kwaso sababbin jarirai daga asibiti kawo su gari, ma'ana sababbin halittu sun zo su maye gurbin matafiyan can. Kullum rana kawai kowa na jira ranar tafiyarsa da kuma wanda zai zo ya gaje shi a wurin. To kaga wannan kullum da sai an yi haka. Wa ma zalika ala Allah, da wannan ba abu ne mai wahala wurin Allah. Wa barazu lillahi.
وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟
Wa barazu lillahi jami'an wa qala ad-du'afa lil ladina istakbaru inna kunna lakum tab'an fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay. Wa barazu lillahi jami'an, wato su wannan bayin Allah, wayannan bayin wa barazu lillahi jami'an, su waɗanda ana ji, su waɗanda ake kaiwa makabartar nan ake kawo sababbi, su ma sababbin akwai fasinjan ƙarshe ko babu? Wanda daga su ba za a samu wani zai haifo ni ba ko? Shi ne na ranar hura ƙaho. To ran da aka hura ƙaho, motar da take ɗebo fasinja daga asibiti mahaifa ta kawo su gari, ta ɗibi na makabarta ta kai su, aikinta ya ƙare. Yau za a hura ƙaho ne gaba ɗaya a taso daga kabari, wa barazu billahi da su bayyana ga Allah gaba ɗaya. Yau mai fito min al-nasi ka annahum jaradun muntashir mu'tina ila da yaqulu kafina hadha yawmun asir. Za su fito daga kaburburan su yadda ka san fari, jaradun muntashir, kamar fari a zuzzube. Kuma a runtuma a je, in an je ka annahum ila nusbin yufiduna, in an je a charko charko gaban Allah na jiran hisabi. A ran nan ne in Allah ya tara manyan kafirai masu ƙarfi da raunanan su waɗanda suka bi ƙananan suka tilasta su kafirci, to a nan ne raunanan sai su ce musu, wa qala du'afa'u, raunanan sai su ce ba manyan, Inna kunna lakum taba, mun kasance a duniya muna muku biyayya, mu mabiyan ku, ku ne shugabanni mu ko a duniya ko a kafircin ku ne shugabanni. Shin fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay? Ko za ku wadatar, ko za ku ba mu kariya, ku wadatar da mu gabarin wani azabar Allah, ko da wani ɓangare ko ɗan kaɗan a rage mana, tunda kuka samu wannan hanya? Sai ce ina, qalu law hadana Allahu la hadaynakum, ai mu ma da Allah kaddara mana shari'a da mu shiryar da ku. Da haka me zai faru a wurin? Sawa'un alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis. A nan wurin idan azaba yi azaba, sai kafirai su ci abin da za mu yi, ai mun ji labarin su ma mu'minan a duniya kaskantar da kai suke su ta kuka wa Allah har ya tausaya musu. To mu ba mu kama kuka mu yi ta yi muna kaskantar da kai, wataƙila zai ji tausayin mu. Imam Malik ibn Anas mai mazhaba ya ce sun yi shekara 100, sai sun yi shekara 100 suna kuka, ko Allah zai tausaya. Wani malami banda Malikun kuma yana cewa shekara 500 za su suna kukan. In suka ga kuka bai amfani ba sai su taruce, kun ga tunda kuka bai amfani ba, ai mun ji ya ce inni jazaitumul yawma bima sabaru annahumul faizun. Ɗan aljanna ma ce na saka musu haƙurin da suka yi, to ku zo mu yi haƙuri shi ma na tsawon wannan shekaru tunda kuka bai amfani. Sai su haƙuri shekara 100 a fassarar Maliku ɗan Anas, shekara 500 a fassarar waɗansu malamai. Ana ji idan suka ga haƙurin shekara 100 Allah bai canza ba, azabar ba ta ragu ba, to sai su faɗi wannan magana: sawa'u alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis. Wato yanzu kan ya zama ko da ma ajazina ko mu yaki, am sabarna ko mu yaƙuri, daidai ne, sawa'u alaina, Allah ba zai canza wani abu ba, ma lana min mahis, ba mu da wani mafaka inda za mu samu fakewa. To wannan dalilin da yasa aljaza'u min jinsil amal, shi kullun sakamako yana kama da aikin da ake. Wannan magana da suka faɗa a wuta ita suke ga annabawan: sawa'u alaina aw ansa am lam takun min alwa'izin. Mu da ka ga nan ko kai wa'azi ko kai wa'azi ba za mu canza ba. To yau haka nan suna ta wuta, su ma Allah ce su ba da mu yi kuka da kai mu yi kuka, Allah ba zai canza mana azaba. Kaga sakamakon da ya kama da ne da aiki. A ƙas na lafi da kamar sawa alai a an zartan am lam tunzirum la yu'minu. Da ka samu alaina ajazina amsa min amma Allah ne wa qala shaytan.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. Idan aka kwashi shekara 100 ko 500 ana kuka, Allah bai amsa musu ba. Aka yi haƙurin shekara 100 ko 500 ana kuka, Allah bai amsa ba. To sai in suka ba da wannan amsa, ko mu yi kuka ko mu yaki, Allah bai canja ba, sai shaidan ya tashi ya musu huɗu ba. Amma ba ta duba ba, ta jahannama. Sai ya miƙe musu wannan huɗu ba. Ya ce wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru, sai shaidan ya faɗa bayan Allah ya gama yanke hukunci, ya wani ya tabbata wuta, sai ce kun ga inna Allah wa'adakum wa'adal haqi. Wa'azin fa Da annabawa suka musu a duniya, shi shaitan zai musu auta inda wa'azin bai da amfani. An gane magana? Abinda annabawa suka gaya musu suka ki karɓa, shi shaitan dan keta sai cikin jahannama zai gaya musu. Gaskiyar da annabawa suka gaya musu karɓa ba, wai shaitan zai jaddada musu da inda ya tabbata ba ta amfani ba. Kai ka san ba ta gugu kamar shaitan ba. Inna Allah wa'adakum, Allah muku alƙawari, wa'adal haqq, wa alƙawarin gaskiya, kuma ya cika muku alƙawari. Ni kuma wa'adtukum, na muku alƙawarin ƙarya, fa aklaftukum, na sabu. Wa ma kana li alaikum min sultani, yadda Allah ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan, haka ne wa ma kana li alaikum min sultan, ban da wani iko akan ku illa an da autukum, iyaka kira kai da wasu wasi, fastajabtum li, kuka amsa mu. Ba dole cikin ku ba wanda ne wa ƙarfi, ba wanda ne za bindiga. Da haka fala ta lumuni, kar ku zarge ni, wa lumu anfusakum, ku zargi kanku. Yau da kowa ganin nan ma ana bi musrifikum, ba wani ɗauki da zan iya kawo muku in kun yi ihu. In an ce istasrafa, ya nemi ɗauki, fa istasraka fa asrafahu, shi kuma ya kawo ɗauki. Kama a ce shaka, ya koka, fa ashkahu, sai ya kawo masa ɗauki. La ashka gazalan qarshaka min kifatin fatki, in shi radiyallahu anhu. To ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikiya, inni kamar ba ta kun kan ina ga na warke da gida wannan san da an da bi zai mutu yake fiya salam da mu iya salam ko da ba sai da fasara ba saboda lokaci. In sai mun da san mu baya kaɗan, mu ɗauko daga inda muka tsaya insha Allah. Lokaci ya cika? To Allah mana gafara, Allah ya ji kan mu, ya ji iyayen mu da iyayen da malaman da malaman, Allah saka sharan dalili, Allah ya saka malamin shehi, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara mai yarda sai ya damar da shi lafiya da Allah wa albarka mai sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye Najeriya, ya kiyaye ƙasar mu, ya kiyaye mana mutuncin mu da addinin mu da ƙasar mu da imanin mu. Allah ya kawo lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya. Allah ya kiyaye dukkan fitinu, albarka na sallallahu alaihi wasallama. Ya yaye dukkan damuwa na tsaro da ake ciki da na tsadar abinci, duk Allah na da iko, Allah ka yaye mana, albarka na sallallahu alaihi wasallama. Bismillahir rahmanir rahim. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatih wa fatih wa la ilaha illa huwa al-azim. Sai da musulman alhamdulillah.
Sharing za ka yi, finish za ka sa finish. Finish. Yawa, eh.